Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wayar ta ɗauka tana dubawa kiransa ya shigo. Ajiyar zuciya ta sauke ta wani maƙale murya ta yi sallama. Yana kwance kan gado sanye da boxer. Ya wani limshe ido yana, "Baby, ya gajiyar ɗazu?" Ta ce, "Alhamdulillah, yanzu kana ina?" "Gani a kwance a masauki na, damuwa ta dame ni." Ta ce, "Damuwar me?" A shagwaɓe ya ce, "Ke ma aikin sani, baby." Ta ce, "Yanzu wace dabara za mu shirya momi, don gobe ma ina so na zo na ɗauke ki." Limshe ido ta yi, za ta so haka, sai dai bata sanya za a yi ba. Ta ce, "Ka ji abin da Daddy ya ce?" Miƙewa zaune ya ce, "Me ya ce? Ya dawo ne lokacin da kika shiga gidan?" Girgiza kanta ce ta ce, "Bai dawo ba, sai dai dab da magariba ɗazu na ji suna magana da momi kan maganar sakina. Ya ce yana nan akan bakansa sai ka sake ni." Murmushi ya ɗan ja gashin ƙirjinsa ya ce, "Wane mutum? Ai wallahi sai dai ya tsine min dan ba zan sake ki ba." Ƙyalƙyalewa ta da dariya jin yadda ya magana. Ya ce, "Wato dariya ma kike ko? Dole na yi dariya mana," ta faɗa tana sake maƙale wayar cikin farin ciki duk da ya ishe ta. Dama haka yake son ta? Ya ce, "Baby, ni kaɗai na san irin son da nake miki, shi yasa ma ban san lokacin da na faɗi wannan maganar ba. Ok, yanzu dai mu rufe wannan chapter ɗin mu yi wacce za ta yiwu. Gobe zan shigo zan ƙirƙiri ƙarya na ɗauke ki don ki zo mu sake shan soyayya kamar dai yau." Ta ce, "Ya Hafiz, ƙarya fa babu kyau." Ya ce, "Wannan ƙaryar tawa halastacciya ce don haƙƙina ake ƙoƙarin tauyewa. Don na yi ƙarya don na taimaki kaina ai babu laifi." Ta ce, "To sai ka zo." Da sauri ya ce, "Yawa ko ke fa haka nake so, da na baki umarni ki ce to." Murmushi kawai ta yi. Yanzu bari na baki labarin wasu masoya Laila da Majnun. Dariya ce ta ce, "To ina saurare." Labaran soyayya ya dinga bata irin wanda yake karantawa na Turanci. Wasu kuma na fim. Asiya jikinta ya yi sanyi ta dinga lumshe ido, da haka bacci ya ɗauke ta. Jin ta daina magana hakan ya tabbatar masa da cewar ta yi bacci. Sai kawai shi ma ya kashe wayarsa ya miƙe ya nufi banɗaki ya wanka ya ɗoro alwala. Ya fito ya shimfiɗa sallaya ya hau yin nafila. Asiya bacci mai daɗi ta yi tana tare da mafarkai barkatai wanda duk mafarken tare da Hafiz take yi. Sai dab da asuba ta farka, tana tashi shiga toilet ta yi wanka ta ɗoro alwala ta zo ta yi raka'atan alfajir. Tana idarwa masallatai suka so mu kiran sallah. Takure jikinta ta yi ta zauna tana azkar kafin a kiran sallah asuba. Tana kallon Farhana ta miƙe a hankali ta nufi toilet domin ɗaura alwala. Ta miƙe ta isa bed ɗin a hankali ta ɗan gyara wa bebin kwanciyar ta, kana ta dawo kan dardumar. Lokacin an tada sallah a masallaci sai kawai ta bi jam'i. Da ke masallacin a jikin gidan yake shi yasa ba su da matsala. Da an yi kiran farko a kunnen suke ji. Karatun Alkur'ani ta bayan ta idar da sallah ta samu ta haɗa izifi 3 da ƙyar. Rufe Alkur'anin ta ta mayar da shi gurin. Hijab ɗinta ta cire ta nufi gadon domin ta kwanta ko ta samu ta ci gaba da tunanin masoyinta. Farhana kam tana idar da sallar ta koma ce ta kwanta don jiya bata kwanta da wuri ba, ta tsaya kallo. Tana ƙoƙarin kwanciya kan gadon ta ji bebin na wani irin gurnani da alama hancinta ne ya toshe. Da sauri ta miƙe ta nufi gadon Farhana ta wadda tare suke kwance a guri guda. Ɗaukar da ta tana duba ta sai ta ga tana jawo numfashi da ƙyar, ga majina ta fito daga hancinta. Da sauri ta rufe mata jikinta tana ɗan jijjiga ta. Farhana ta miƙe zaune tana tambayar ta menene. Ta ce, "Farhana, bebin nan mura take shi yasa bana son wankan da kike yi mata sau 2 a rana." Farhana ta karɓi bebin tana duba ta ce, "Kuma lafiya lau muka kwanta wallahi." Asiya ta ce, "Maybe AC ce ta yi mata yawa ga kuma yanayin sanyi da ake yi." Farhana ta ce, "I gaskiya za ta iya yiwuwa haka ɗin ne. An jima sai mu je a duba ta." Tana magana tana sake gyara kwanciya. Asiya ta miƙe da ita a hannunta, durowar ta ta buɗe ta ɗauko mata kaya masu kauri haɗe da hula da safa. Tana zaunawa ta saka ma yarinyar sai cilla hannu take tana nishi da ƙyar. Asiya kamar za ta yi kuka, ita dai Allah ya zuba mata ƙaunar yarinyar.
Rungume ta tai suka sauka ƙasa. A lokacin gari ya yi haske, 7 saura. Ta san Momi na kicin, don haka kai tsaye can ta nufa. Ai kuwa suka yi karo da Momi na ƙoƙarin fitowa. Ta ce, "A'a, lafiya dai Asiya?" Murya na rawa ta ce, "Momi, bebin hancinta ya toshe, kin ga da baki fa take numfashi." Momi ta karɓe ta tana duba ta ce, "Yanayin garin nan ne da ya sauya, kuma ma dai dama jarirai na fuskantar irin wannan matsalar. An jima idan kun yi break sai ku kai ta asibiti ɓangaren yara." Ta ce, "To Momi, amma yau ba sai an yi mata wanka ba ko?" Ta ce, "I, amma ki sa ruwan ɗumi ki goge mata jikinta da shi." Ta ce, "To Momi." A tare suka hau sama. Momi na faɗa wa Profesa yarinyar ba ta da lafiya, hankalinsa ya tashi, da kansa ya shiga ɗakin nasa Asiya. Ya ce su yi sauri su shirya su je su kai ta asibiti. Idan sun dawo sa yi break ɗin, dan hankalinsa ya tashi ganin yadda yarinyar ke ja numfashi da ƙyar. Asiya da Farhana suka hau shirya a gurguje. Hafiz ne ya kira wayarta tana ƙoƙarin saka rigarta ta ɗauka tare da sallama. Ya ce, "Yanzu muka yi waya da Momi take faɗa min bebin babu lafiya. Za ku je asibiti ko?" Ta ce, "I." Ya ce, "Okay, wani asibitin za ku kai ta?" Ta ce, "Sunansa na manta, amma a Zoo Road yake, asibitin yara ne." Ya ce, "Na gane asibitin, insha Allahu zan biyo bayan ku." Ta ce, "To shi kenan." Kashe wayar ta ci gaba da shiryawa. To ko da suka je asibitin ba su wani sha wahala ba, kasancewar asibitin kuɗi ne. Yasa aka karɓe su hannu biyu. Kuma cikin gaggawa aka shiga ba bebin taimakon gaggawa. Sai da likitan ya tabbatar da numfashin yarinyar ya dawo normal, sannan hankalinsa ya kwanta. Ya buɗe ofis ɗinsa ya shiga, minti 3 ya fito hannunsa riƙe da takarda. Yana ƙoƙarin yi musu bayanin abin da ke da akwai, Hafiz ya shigo gurin. Ya ce, "Yauwa, kai ne mahaifin wannan bebin ko?" Ya ce, "I, ni ne." Dakta ce tana ɗauke da pneumonia, don da ba a yi gaggawar kawo ta asibiti ba, numfashinta na iya ɗaukewa. Amma dai yanzu gashi nan ya daidaita. Idan an daure an bi magani kan ƙa'ida za ta samu sauƙi. Sannan akwai allurai guda uku da za a yi mata ta rana 3. Idan kuna da iko za ku iya kwanciya a asibiti, idan kuma za ku dinga kawo ta ana yi mata kullum shi kenan. Hafiz ya karɓi takardar yana duba ya ce, "Nawa ne kuɗin magungunan da alluran?" Likita ya ce, "Gaba ɗaya har kuɗin gado 42,000." Ya ce, "Shi kenan, ka bani account number ɗinka zan saka maka, don yanzu ba ni da cash a hannu." Dakta ya bashi account ɗinsa kamar yadda ya buƙata, kana ya ce, "Yanzu za ta yi bacci na kimanin awa 3, insha Allahu numfashinta zai daidaita." Hafiz ya ce, "Okay Dakta, mun gode." Dakta ya shiga ofis ɗinsa, shi kuma ya juyo yana kallon su. Gaishe shi suka yi, ya amsa. Gaba ɗayansa hankalinsa na kan bebin, na haka gadon da take kwance ya nufa, kawai ya tsaya yana kallon ta. Asiya da Farhana suka ƙarasa kusa da shi, jikinsu duk a sanyaye. Hakika yarinyar ƙaunarta ta shiga zuciyoyinsu a tsayin kwana 3 kacal da suka yi da ita. Ya kai hannunsa na dama ya ɗora a ƙirjinta, nan ya ji numfashinta na fita. Numfashinta na fita da sauri da sauri. Nan ya ɗauke hannunsa ya ƙura fuskar ta ido, sai ya ga tana baccinta kamar ba mara lafiya ba. Fuskarta ta yi shar, ta yi haske, ga ƙiba ta yi kamar wacce take shan nono. Magana ake ƙoƙarin yi, Profesa ya shigo ɗakin da shirin zuwa ofis. Ganin Hafiz ɗin a tsaye bai sa ya girgiza ba. Shi ma Hafiz ɗin ganinsa bai sa shi ya razana ba. Profesa ya ƙaraso bakin gadon, hannunsa riƙe da 'yar jakarsa. Hannu ya miƙa masa a nutse ya ce, "Daddy, barka da asuba." Ya amsa da barka dai, ba tare da ya miƙa masa nasa hannun ba. Sai dai ma kallon Asiya da ya ce, "Me dakta ya ce dangane da rashin lafiyar yarinya?" Ta buɗe bakinta za ta yi magana, Hafiz ya miƙa masa result ɗin da faɗin, "Pneumonia ce ke damunta." Daddy ya karɓi result ɗin yana duba ya ce, "Ina fatan an ɗora ta akan magani ko?" Ya ce, "Ina ma biya kuɗin maganin." Ya ce, "Okay, Allah ya bata lafiya." Asiya da Farhana ya kalla ya ce, "Dakta na sallamar ku, ku tafi gida kun ji?" Suka ce, "Insha Allahu Daddy." Wucewa ya da niyyar fita, suka ce, "Daddy, sai ka dawo." Hannu ya ɗaga musu ya buɗe ɗakin ya fita da sauri. Hafiz ya sauke ajiyar zuciya zauna kusa da Farhana. Kansa ya dafe, damuwa biyu ta dame shi. Rashin lafiyar wannan bebin da kuma abin da mahaifin nasa yake yi masa. Farhana ta dafa bayansa, murya na rawa ta ce, "Ya Hafiz, dan Allah ka yi haƙuri, kada ka sa damuwar komai a ranka. Wallahi duk abin da Daddy yake maka daurewa ce kawai yake, amma shi ma ya damu da kai." Murmushin takaici ya miƙe yana kallon Asiya da ta yi tsoro ya ce, "Tashi mu je." Ta bi shi da kallo, murya na rawa ta ce, "Ina za mu je?" Ɓata rai ya ce, "Kin manta maganar mu ta jiya kenan."
Shiru ce tana sunkuyar da kanta. Ya kalli Farhana nutse ya ce, "Baby, za mu je wani wuri kafin baby ta tashi. Me kike so na siyo miki?" Murmushi ta ce, "Ka siyo min chocolate." Ya ce, "Har da biskit da sweet duk zan siyo miki, tunda ke kin zama shazumamu." Dariya take tana kallon sa. Ya kalli Asiya ya ɗan ɓata rai ya ce, "Ba na son fa ɓata lokaci, ki tashi mu je." Jiki a sanyaye ta miƙe ta kalli Farhana ta ce, "Don Allah ko da likita ya ba da sallama kada ki tafi, ki jira ni na dawo." Ta ce, "Tom kenan, sai kun dawo." Fita suka yi a tare. Asiya sai mamakin halinsa take. Yarinya babu lafiya amma kamar bai ma damu ba. Ita kam rashin haƙurinsa na bata mamaki tare da ɓata mata rai. Suna shiga hotel ɗin, Ishaq na ƙoƙarin fitowa daga motarsa. Abin ya bashi mamaki sosai ganin Hafiz ɗin na yawo babu mota. Shin wai me ke faruwa ne da abokin nasa? Hafiz na riƙe da hannun Asiya suke ƙoƙarin ratsewa motar Ishaq ɗin. Dan gaba ɗaya bai gane Ishaq ne ke cikin motar ba, tunda bai san shi da ita ba. Ishaq ya hon ya sauke gilas ɗin motar ya zuro kansa ta tagar motar. Yana faɗin, "Gayya ne, dama kana nan kwana biyu?" Hafiz ya saurin juyowa jin muryar Ishaq gabansa ya faɗi, amma bai nuna masa ba. Ya saki fuskarsa suka ƙarasa bakin motar shi da Asiya. Ya ce, "Ni ne zan tambaye ka ai, kwana biyu ga baki ɗaya ba a ganin ka ko a waya." Ishaq ya murmushi yana kallon Asiya ce, "Yi dole ai mu ja jikinmu tunda ka nuna mana kai butuli ne kana gudun mu da kayanka." Hafiz ya ɓata fuska ya ce, "Mu bar wannan maganar dan Allah. Shin ina Huzaifa ne? Dama ina neman ku don akwai wata muhimmiyar magana da zan yi da ku." Ishaq ya ce, "Huzaifa tun bayan addu'ar bakwai ɗin tsohuwar matarsa Safina ya yi tafiya bai dawo ba tukunna." Hafiz ya ce, "Okay, ni ma dai ina tunanin gobe zan koma bakin aiki. Amma za mu yi magana da kai a waya kafin na tafi." Ishaq ya ce, "To Allah ya sa alkhairi ne." Murmushi ya yana sake rintsa hannunta a hannunsa ya ce, "Alheri ne, matuƙar kun yi min kyakkyawar fahimta." Ishaq ya shiga girgiza kansa yana kallon Asiya ta kasan ido. Hafiz ya ja hannunta suka bar gurin yana faɗin, "Sai mun yi waya." Ishaq kasa ce mashi komai ya dinga girgiza kansa yana fesar da wani zazzafan huci. Wallahi Hafiz ba zai kwashi wannan ganimar shi kaɗai ba. Dole ne ma duk yanda zai yi yayi ya samu yanda zai yi ya keɓance da Asiya. Suna shiga ɗakin ya sauri ya rufe ƙofar ɗakin. Hafiz ya ce, "Wai me kike wani takurewa kamar ba mijinki ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Haya Hafiz, ni fa ba san zuwa hotel ɗin nan nake ba. Wallahi gaskiya ka ba wa daɗi haƙuri, sai ka ce wata karo ka dinga kawo ni hotel." Ya miƙe ya zo kusa da ita ya jawo ta da zauna ya ce, "Baby, ba na son surutai da gaddama. Yanda nake jin zafi a zuciyata wannan abun ne kaɗai zai sanya na samu sassauci. Dan Allah kada ki ɓata min rai, ki yi ƙoƙarin bin umarnina." Ta ce, "Kai na ga kamar baka damu da rashin lafiyar baby ba." Ya ce, "Rashin lafiyar baby ba za ta hana ni na ji daɗi na ba. Kada ki damu, insha Allahu za ta samu sauƙi." Shiru tai tana kau da kanta. Nan ya riƙe mata kalamai masu sanyaya zuciya har ta saki jiki da shi. Nan ya rinƙa mata kalamai masu sanyaya zuciya har ta saki jiki da shi. A wannan lokacin ba wai wasanni suka yi ba, zuciya ce ta riƙa ingiza shi har sai da ya aikata mai kankat. Cikin wani irin kuka mai tsuma zuciya Asiya take kallon shi. Cikin wani irin kuka mai ban tausayi da Asiya take yi. Ta yake, "Baby, ki yi haƙuri mana, wai me kike shirin aikatawa ne?" Ture hannunsa ta cikin dauriya ta miƙe tsaye. Tana nufa hanyar banɗaki domin ta je ta watsa ruwa ko ta ji daɗi. Miƙewa ya da sauri ya taimaka mata ya kai ta banɗakin. Hannunta ya riƙe a sanye ya ce, "Wai me yasa kike kuka? Ba fa haramci muka aikata ba. Allah kaɗai ya san ladan da zai baki ta dalilin faranta raina da kika yi. Asiya, ba zan ɓoye miki irin son da ƙaunar da nake miki ba. Ina alfahari da kasancewarki mata aure na. Ina roƙon Allah ya dawwamar da zaman lafiya tsakanina da ke. Ki daina nadama da kokwanto don kin mallaka min kanki, insha Allahu zan riƙe amanar ki har ƙarshen numfashina." Hawaye ta goge ta ce, "Ya Hafiz, ni takaici na shine ka rasa inda za ka yi mu'amala da ni sai a hotel. Gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba." Ya ce, "Baby, ba wani abun ba ne don mun yi hakan a hotel saboda ni mijinki ne. Saboda haka ki daina damuwa dan ni na yi farin ciki da hakan."
Hannu ya sa ya goge mata fuskar ta ya ce, "Insha Allahu za ki yi alfahari da ni." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta yunkura ta tashi. A daddafa suka fito daga toilet ɗin ta zauna gefen gado duk ta shiga damuwa. Ta ce, "Yanzu ya Hafiz tsoro nake ji kada momi ta fahimci wani abin ya faru tsakanina da kai." Ya ce, "Idan ma ta fahimta ai ba wani abun ba ne tunda ta san ke matata ce. Da na je na nemi wasu a waje fa." Miƙewa ce ta sa hijab ɗinta ya riƙe mata hannu yana mata wani kallo wanda kana ganin sa ka san na ƙauna ne. "Me kike so na siya miki?" Girgiza kanta ce ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Okay to mu je na kai ki gida, na san dai yanzu tuni dakta ya yi sallama, saboda haka ba sai mun je asibitin ba." Rorote da ido ta ce, "A'a ni dai dan Allah mu je, ba na so Farhana ta zargi wani abu." Yana dariya ce, "Lalle ba ki da wayo Asiya. Farhana kika raina? To ta san duk abin da yake faruwa, saboda haka ki ma daina jin wani tsoro." Shiru tai tana rarraba ido kan titi, har yanzu wani iri take jin ta. Babur ɗin a daidaita sahu ne ya tsaya gaban su ya kama hannunta suka shiga ya faɗa masa inda zai kai su. To a taƙaice dai sai da suka je asibitin likitan ya tabbatar musu da cewa awa guda kenan da ya sallame su. Allah ya sa bai sallami mai babur ɗin ba, don haka suka fito daga asibitin. Kai tsaye babur ɗin suka shiga don lokacin jikin Asiya ya soma rikicewa da zazzaɓi, daurewa kawai take. Amma sai da ya gane duk ya damu ya shiga lallaɓa ta da kalamai masu daɗi. Asiya da ƙyar take takawa. Haka suka shigo gidan. Momi da Farhana na zaune da bebi a hannunta suka shigo falon. Ganin wani irin kallo da Momi ke masa yasa ya sunkuyar da kansa. Asiya kuwa cikin wata irin kunya ta je ta zauna kan kujera dan jikinta ya yi sanyi ganin kallon da Momi ke watsa musu. Momi rai a ɓace ta ce, "Hafiz, kana so ka janyo min magana ko? Ashe asibitin ka bi su ka ɗauke ta kuka tafi sha'anin gaban ku? Shin idan Profesa ya san abin da ke faruwa me kake tunanin zai faru?" Kai tsaye ce mata, "Kawai sai ya bani matata. Ina amfanin ajiye min mata da yake a gidansa? Ai kamar yadda ya kore ni to ita ma sai ya koro ta." Momi ta ce, "Wannan ba hujja ba ce. Ni dai dan Allah kada ka sake zuwa ka ɗauke ta, kada ka janyo min magana." Ya ce, "Shikenan, kun bani goyon baya na nemi matan banza kenan ko Momi? Ni ba zan nemi matan banza ba, amma zan ƙara aure don ni ba waliyi ba ne." Momi ta buɗe bakinta tana kallon sa. Asiya kam idanta ne ya roro, kuka na so ya kubce mata. Fuska a murtuke ya kalle ta ya ce, "Ni na gaji da wannan abun wallahi. Ke Asiya kin yanke wa kanki hukunci. Ke Asiya ki yanke wa kanki hukunci, ki samu daɗi ki faɗa masa ke kina so ki bi mijinki. Idan ya amince shikenan, idan kuma bai amince ba zan samu wata na aura a can." Asiya takaici ya sa ta miƙe a hankali ta nufi sama. Lalle ma Hafiz ɗin nan kamar ba yanzu ya gama rarrashin ta ba shine har yake mata maganar kishiya. Momi kan wannan shawara ta Hafiz ɗin ta yi mata daidai. Yana da kyau Profesa ya watsar da makamansa ya fuskanci abin da ke da akwai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.